Rana rana ce mai albarka, wata ne mai albarka. An yi azumi lafiya, an kare lafiya, kuma yau an yi idi an sauke. Muna ƙara godiya ga al'ummar jihar Kebbi, ba saboda komai ba, saboda goyon bayan da suke ba mu. Wayannan abubuwan da muka yi ta yi na alheri, da babu goyon bayan su da ba za mu iya yin su ba. Saboda haka muna musu godiya. Addu'o'in da aka yi cikin wannan watan mai albarka kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ansa, ya anshi duka addu'o'in da aka yi. Kuma muna wa shugabanmu, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, fata alheri. An yi idi an sauko lafiya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara masa lafiya da nisan kwana. Jagorancin da yake muna na alheri ya ci gaba da yin shi. A jiha akwai makarabai da dama wayanda suke kamawa, ba saboda komi ba, saboda a ga cewa jiha na ci gaba. An samu abubuwa na alheri an kawo mu mutane. Abin da muke ƙoƙari yanzu, an abubuwan alƙawuran da sun ka rage, mu ida consolidating ɗinsu kamin mu shiga bagiren siyasa, kuma in Allah yarda za mu kau da waɗannan abubuwan da suka rage muna. Muna godiya ga minista, Sanata Abubakar Atiku Bagudu, da kamawa da yake yi na samu abubuwa na alheri a zo a kawo mu gida. Na sha kira duka wanda ya tafi, ko sanata ne, ko minista ne, ko ɗan majalisar tarayya, da waɗanda suke da manyan ayyuka waɗanda suka samu a madadin jihar Kebbi ne aka same su. Saboda haka na sha faɗa, kowa ya tai Abuja ya samu abu ya dawo gida ya taimaki al'umma. Ba mu da wani abu wanda ya rage irin na taimakon al'umma da al'ummar mu suna muna biyayya, suna ba mu goyon baya. Saboda haka ba mu dalilin mu samu abu mu ce a'a, ba za mu abun nan ba. Saboda haka muna ƙara godiya, minista, da irin ƙwazon da kake yi na tabbatar da cewa mutane an samu abin alheri an kawo mutane don su ƙara samun walwala. Gwamnati ba za ta iya komi ita ɗaya ba. Shi yasa demokaradiyya an ka buɗa ta, an ka ce akwai 'yan majalisa na jiha, akwai 'yan majalisar tarayya, akwai sanatoci da ministoci. An buɗa ne saboda wakilci, a samu wakilci ingantacce, kuma kowa ya je ya samu ya kawo ya taimaki al'umma. Daga ƙarshe muna ma al'ummar jihar Kebbi godiya kamar yadda na faɗa, bisa ga goyon baya da addu'o'i waɗanda ake yi. Allah Ubangiji ya saka mu kowa da alheri.